Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labarin da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 17. A fusace Kaisa ta juyo don ta gane waye mai muryan, tana ganinsa ta fisge hannunta tana faɗin, "Sake min hannu." "Relax, ba abin da zan miki. So a gidan nan kike zama? Don't worry, zan kawo miki takalmi mai tsayi ki dinga sakawa. Ka fara kawo wa kanka takalmin da zai rage zangalan moɗin ƙafafunka tukunna." Ta ja tsaki ta haura sama da ɗan gudu-gudu har ƙasan riganta na shirin kada ita. Ta ɗan kama handrail na stairs ɗin ta ci gaba da haurawa da gudu. Ashraf ya yi murmushi ya kurɓi ruwan gora da ke hannunsa. Abin mamaki, wai wannan peanut ɗin ce ke masa yanga? Da ta san taste ɗinsa ma da ta sa wa kanta salama, don ba zai taɓa bibiyar ta ba. Bai jima da shigowa ba shi ma, yana cikin magana da Hajiya ya hango Kaisa da Khalifa sun shigo. He was surprised dan bai ɗauka a gidan nan take zama ba. Shi har yanzu bai san alakar yarinyar da su Khalifa ba. "Ashraf!" Wata siririyar murya ya ji a bayansa, duk da kiɗan da ke tashi bai hana muryar shiga jikinsa ba. Kafin ya juyo ma ya kiyasta wa ransa kamannin yarinyar, doguwa ce no doubt, sannan fara ce. Yana juyowa ta faɗa jikinsa tana faɗin, "I miss you." "Sabira," ya furta a can ƙasan ransa. "Wow, kai ne haka?" Sabira ta faɗa bayan ta sake shi. "Na yi ta kiran ka, calls, text, chat, amma shiru." Maimakon ya bata amsa sai ya ce mata, "Congratulations." Khalifa ne ya ja hannun Sabira suka yi gefe, yana ganin lokacin da ta rungumi Ashraf. Ashraf cousin ɗinta ne, ba yayanta jini ɗaya ba. Ya san halin Ashraf, ba zai so kanwarsa ta faɗa tarkon Ashraf ba bayan an riga an bada ita a wani. Barin falon ma suka yi gaba ɗaya suka yi ta kicin. "Ya Khalifa, lafiya? Where are you taking me?" Ya dube ta ya ce, "Ina kallon abin da kika yi wa Ashraf. Ko ni da nake yayanki, it's awkward ki min irin rungumar da kika yi wa Ashraf." "Ki kame kanki, Sabira. Ashraf is your cousin, not your husband." Ƙaramin tsaki ta ja, don har ga Allah ta ɗauka wani serious abu zai gaya mata. Ita fa shi yasa ta fi son Abdul da Salim. Babu ruwansu da sa ido, amma wannan akaramakallahun, kamar yadda Hajiya ke kiransa idan ya tunzura ta, ya cika sa ido da bin kwakwafi. "Like seriously? Ya Khalifa, sai ka ce baka waye ba? It was just an innocent hug. Ka san yaushe rabona da Ashraf kuwa? Zan kwaɗe miki kai. Akwai hug ɗin da yake innocent ne?" Yana magana tana ɗan jijjiga kai, beat ɗin da ke tashi na shigarta. "Ki kiyayi kanki, Sabira. What if Khalid na wajen?" "Chill da Allah. Bari in tafi, ana jira na." Ta wuce ta bar shi tsaye. Khalifa ya sauke nauyin numfashi. Ashraf kuran mata ne. A yadda yake jin labarin Ashraf, ko yayansa Abdul Albarka, wanda shi kwanaki an yi case ɗin yayi wa wata ciki ta zubar, mahaifarta ta taɓu. Maganar ƙiris ya rage a je kotu. Aka samu dai aka tsaya a matsaya ɗaya saboda a rufa wa juna asiri. Duk da ma dai a lokacin Abdul ɗin na gadarin cewa shi bai san da cikin ba, kuma ba shi ya ce ta cire cikin ba. Ya san Sabira tun kafin ta tafi karatu kanta na rawa, balle dama Hajiya ba ta son Khalid, ba yadda ta iya ne kawai. Ya girgiza kai ya fito daga kicin ya haura sama, shi wanka zai yi ma ya bar musu gidan, ba zai iya zama cikin hayaniyan nan ba. Ƙayyisa tun da ta cire kaya ta saka wata doguwar riga mai guntun hannu na shan iska, ta ɗau littafi ta fara karantawa. Duk da ƙaran kiɗa na damunta, hakan bai hana ta mai da hankalinta kan abin da take karantawa ba. A gefenta akwai biro da littafi inda take rubuta sharhin kowane chapter da ta karanta. Idan ta gama karanta littafi da rubuce-rubucen da ta yi a littafi, take compiling ta rubuta review na littafin ta tura a blog da Facebook page ɗinta. Bata samu Maryama a ɗakin ba, don haka ita kaɗai ke zaune a kan gado, ta jingina bayanta da filo. Bata jima ba, Maryama ta shigo da wata ƙawarta, yarinyar sai wani huhura hanci take tana yi wa ɗakin su kallon ƙurilla, kamar tana neman abin da ta ɓoye a ciki. "Wannan fa maid ɗinku ce?" Maryama ta yi saurin cewa, "No, cousin ɗinmu ce, ta zo service ne daga Jos take." "Wannan ɗin? I'm sure irin village cousins ɗin nan ne, mu ma muna da su a can Zaria. Abu kaɗan sai su shigo Abuja su zo wai daddy ya taimaka musu. Duk abin da za a ba su baya taɓa isan su, so demanding." Yadda take maganan tana hararan Ƙayisa, haka Maryama ke binta da murmushi. Ƙayisa ta yi kamar bata ji me suke faɗa ba. Ta lura Maryama wani ɗarin jiki take a gaban wannan yarinyar mai yankwanannen fuskan. "Princess, bari in je na kawo miki abinci." "No, bar shi, ni ba abinci ya kawo ni ba, ki duba min idan Ashraf ya bar wajen matan nan sai ki zo ki faɗa min." Maryama ta ɗan yi shiru. Dama don Ashraf Princess Muniba ta zo mata, ajinsu ɗaya da Muniban, amma ba wani shiri suke ba, ana dai gaisawa don Maryama akwai son shiga manya. Ta so shiga clique ɗinsu a makaranta, amma suka ce ba sa son ustazai a cikinsu. Amma duk hanyar da zai sa ta yi magana da Muniba sai ta bi. Mahaifin Muniba ɗa ne ga mai martaba Sarkin Zaria.
Ita jikar sarki ce. Princess Muniba take kiran kanta, kuma shine a duka social media handles ɗinta. Ko da wasa ka kira ta da Muniba ba Princess ba, to sai kun yi faɗa, ba za ma ta amsa ba ne. Maryama ta juya da to, amma da kaga fuskarta zaka fahimci akwai wani ɓoyayyen kishi a ranta. Ashraf crush ɗinta ne, tun ranar da ta fara ganinsa bayan dawowansa daga America, zuciyarta ya kamu da sansa. Lokacin da dogon gashinsa baki har baya kamar wani American model, bata san ma me yasa ya aske dogon gashin ba, don a lokacin ko ita da take da gashi ba za ta nuna Ashraf suman kai ba. Ta yi duk iya ƙoƙarinta akan ya noticing ɗinta, amma hakan bai yiwu ba. Da har haushin Sabira take ji idan yana yi mata magana, sai ta dinga ɗauka cewa saboda ita ɗin ba cousin ɗinsa ba ne yasa baya kula ta. Bayan fitarta da minti 3, Princess tana danne-dannen wayarta ta ɗan sarara ta ce, "Ke, ki sauka ƙasa ki samo min abin da zan sha, I'm thirsty. Ki haɗo min da snacks, fresh snacks, ba wanda aka raba wa mutane ba." Kaisa ta gyara zamanta ta ci gaba da karatunta. Sarai ta ji abin da aka faɗa, amma tunda ba sunanta aka kira ba, ba za ta tanka ba. Tankawarta na nufin ita ɗin ke ce. Allah na gani, ko babba ne ba za ta amsa kiran ke ba, sai dai idan babu yadda za ta yi. Ke, ba kya ji na ne? Wannan karan har da waiwayowa tana kallon Kaisa, dama a ƙarshen gadon ta zauna. Ke, I'm talking to you. Wallahi kika sake kira na ke, sai na mare ki. Maryama bata faɗa miki ni yayarta ba ce? I'm not your maid da zaki dubi ƙwayar ido na ki ce zaki aike ni. Are you crippled ne da ba za ki sauka ƙasa ba? Wait a minute, ni na kawo ki nan ne? Please ki kama kanki kafin raina ya ɓaci. Iskancin banza kawai. Ki shigo ɗaki ko sallama babu balle gaisuwa, irin ga akuya a ɗaki ɗin nan. Tunda ta fara masifa, Muniba ta yi shiru tana zazzare ido. Allah na gani shegen tsoro ne da ita, kawai tsantsan girman kai ne, ba ta son masifaffun mutane irin Ƙayyisa. Juyawa ta yi ta ci gaba da danna waya, rabin hankalinta na kan Ƙayyisa, kar ta kai mata duka ta baya. Da ta ga shiru-shiru Maryama bata dawo ba, ta ɗau jakarta ta fita fu. Tana fita, Ƙayyisa ta ce, "Iskancin banza." Har kusan ƙarfe 10 saura na dare kafin gidan ya yi shiru bayan an gama hayaniyar kaɗe-kaɗe, kowa ya tafi gida ya shiru. Kaisa ko sau ɗaya bata leƙo wajen fatin nan ba. In fact, Khalifa ma ya shigo wai su sauka ƙasa ta gaisa da Sabira, ta ce ya bari idan an gama hayaniyar fati za su haɗu gobe. Bata ko sauka neman abinci ba. Khalifa ne ya karɓo mata abinci a plate an cika da manya-manyan nama. Maryama dai up and down take, bata zauna a ɗakin ba. Lokacin da ta shigo ma, Kaisa ta riga ta yi bacci. Dan kusan 11 ta wuce, Hajiya ne ta sa ta wani aiki. Lokacin da Sabira ta shiga ɗakinta, ta yi wanka, peach pajamas ta sa mai guntun wando, ta kwanta a gado tare da jawo wayarta. Ta gaji matuƙa, ta san da fatin da Hajiya ta shirya mata, amma bata ɗauka mutane za su zo mata haka ba. Wasu abokananta da suka yi secondary school sun zo, ƙannen Khalid sun zo, Khalid ɗin ma ya zo daga baya. Ga uwa uba kuma Ashraf, Ashraf ɗinta. Kafin ta san kanta, Khalid shine namiji, namijin da za ta iya bada komai don ta kasance da shi. Very romantic and caring. Ta yarda da shi, ta yarda da soyayyarsa 100%. Sun aikata kuskure, kuskuren da ya ɓaro kuskuren da ta sake yi kuma take sake son maimaitawa a karo na ba adadi. It was an innocent first time da suka yi, lokacin tunaninsu rikicin iyayensu mata ba zai bari a yi aurensu ba. A gidan wani abokinsa ne, ba za ta manta ba. Sau ɗayan nan sai da suka yi wata 3 ba su sake komai ba. Khalid ya damu sosai da abin da suka aikata. He was feeling kamar ya ci amanar ta sosai, ya ɗan ja baya da ita na lokaci kaɗan. Khalid is not that innocent, part time na Allah, part time ɗan duniya. Then a birthday ɗinsa suka sake yi. They did it again and again. Lokacin da iyayensu suka amince da aurensu, then Khalid ya zo da maganar su tuba su daina tunda yanzu an amince za su yi aure. Su tuba su yi addu'a sannan su jira har lokacin aurensu. At first ya ce za su yi aure kafin ta ƙare school ɗinta, amma ta ƙi, ta ce sai bayan karatunta. Dole dai Khalid ya amince. On his part, har ga Allah ya daina neman ta. In fact, ya limiting haɗuwarsu daga gidansu sai kuma restaurant idan sun fita cin abinci. Wani lokaci takan so ya taɓa ta because ta fara jin daɗin abin compared to farko-farkon da take ɗan jin zafi. Amma duk yadda ta nuna sai ya ce ta yi haƙuri, wai ya ji wani wa'azi, so su yi haƙuri zuwa lokacin da za a musu aure. Ta haƙura da haka kuma ta yadda su yi haƙuri ɗin zuwa lokacin da za su yi aure. She was faithful to him, to their promise, kafin Ashraf ya zo ya rikita komai. She liked Ashraf amma ba ta masa son da take yi wa Khalid. Soyayyar Khalid ya jima a ranta, ba za ta iya yakice shi ba. She was so excited lokacin da ta zo hutu aka kawo sadakinta, aka finalizing maganar aurenta da Khalid. Ta ƙare hutu ta koma makaranta. Then Ashraf ya zo mata da saƙo daga wajen Hajiya.
Kayan tarkacen ciye-ciye ne da ta manta su a Nigeria. Ya zo wani taro ne na sati ɗaya. Inda suke taron da makarantarsu 2 hours drive ne kawai. Ba za ta iya cewa ga takamaimai yadda abin ya fara ba, amma ba zai yi nasaba da hormones ɗinta da suke tsananin buƙata ba. That time of the month da take jin tsananin sha'awa. Ya fara ne da taɓa ta da yayi, and his touch was magical, then his kisses out of this world. Before ta sani, she was on bed with Ashraf. Ashraf ba kalan Khalid bane da yake zuwa mata gentle. Ashraf is rough and sweet. Ya san all the right spot da ya kamata ya taɓa. Kafin a je ko ina ta fara trembling, abinda bata taɓa ji da Khalid ba. Ashraf daban ne, da wasan da komai Ashraf daban ne, shi expert ne. The next day and the next suka sake haɗuwa, and from day one zuciyarta ya kitsa mata Ashraf shine mijin da ta dace da shi. A rana ta huɗu ta ce wa Ashraf ya aure ta, wai su yi aure kawai, ba za ta iya rabuwa da shi ba. Faɗa sosai ya mata, ya ce shi babu aure a tsarinsa, su ji daɗin junansu kawai, ta je ta auri wanda za ta aura. Daga ranar ya cutting ɗinta off, ba su sake haɗuwa ba har ya koma Nigeria. Ta kira, ta kira, amma ya ƙi ɗauka, ƙarshe ma kusan blocking ɗinta ya yi. Tunda suka rabu da Ashraf, wani wutan son shi da sha'awarsa ke cinta. A zuciyarta ta fara comparing Ashraf da Khalid. Idan za ta rating Ashraf da 9 over 10, Khalid 5 over 10 za ta bashi. She wants someone who's better. Wani lokaci takan ji haushin rashin bin maganar Hajiya da ta ce mata da Ashraf ta dace ba da Khalid ba. Wani lokaci sai ta zargi kanta da me yasa ta biye wa Ashraf. Da bata san Ashraf ba, da ba za ta auna jarumtar Khalid da ta Ashraf ba. A wani lokaci kuma sai ta dinga zargin kanta me yasa ma ta fara biye wa Khalid tun farko. Da bata yadda da Khalid ba, da ba za a kai gandun da za ta so ta zaɓi Ashraf a kansa ba. Da a ce sun yi haƙuri, da ba wanda zai san ƙarfin kowa har sai an shafa fatiha. This way, a yadda suka samu kansu, a hakan za su ci gaba da soyayyarsu. Amma yanzu ta san Khalid, ta kuma san Ashraf, a zaɓinta yanzu ya karkata kan Ashraf ne. Duk wani attitude da take ba wa Khalid a waya kafin ta dawo saboda Ashraf ne, tana so su yi faɗan da za ta ce masa ta fasa. "Ashraf," ta kira sunansa a hankali kafin ta ajiye wayar ta gefe bayan ta tura masa gajeriyar text. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.